Mami, ina da juna biyu.
Shikenan, dan na fito na faɗi abin da yake raina, shikenan ya zama laifi?
Ƙara cewa ta, wallahi sai na ɓarar da ke, na tattaka ki a nan gurin. Mara kunya banza, mara kunya wofi kai. Ki ƙara faɗa mana. Ki ƙara faɗa mana.
Kai ma ka ƙara cewa tak, sai na faɗa wa momi.
Musulunci ba zai yarda da wannan ba. Ba cuta ba cutarwa, haka Annabi ya ce. Yawwa, saboda haka idan sun nema za su tada haƙarƙari, to sai ka kwantar musu da hankali, kai kalma mai daɗi, to sai ka je kai sakin da ba zai gyaru ba. Ko me za su yi daga baya, ba dama dai a zo a ce sai an koma. An riga an yi ya musu uku.
Malam, sake uku kuma?
Mami, ba fa haka ba ne, yarinyar nan fa cewa ta na sake ta, mami.
Tunda ya ce babu wani abun, ai ba wani abun. Tunda na kira shi ya ce kwata-kwata babu wani abu a tsakaninsu.
Ka yi haƙuri. Kada ka cutar min da hairana.
Ina so ki ja bakin ki ki shiru, duk gidan nan kasu sani, sai kawai ya rage sura kwana ɗaya sai su sani.
Ban yadda da shi ba, akwai wani abu da yake ƙoƙarin shukawa ko suke son shukawa da shi Abubakar.
Ba ka da hankali ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Inna lillahi. Me kamata?
Ba zan iya ga wata magana ba.
Abin da ake share ne to ba za ki kira.
Me hana ji da gani so ne gusar da jin daɗi.
Malama, ina Imran yake?
Kamar ya zaki shigo man ba sallama kina tambaya ta ina Imran yake?
Amma yanzu kin san cewa ƙarfe 12 ta yi, ai lokacin fitarsa daga ɗakin ki yayi. Ya kamata ki fito da shi ya dawo da ya koma ɗaki ne.
To ke waye ya gaya miki cewa Imran na ɗaki na? Me ke damun ki ne?
Ƙarya kike yi. Na sai na nan cikin ɗaki kin ɓoye shi. Ai na leƙa na ga motarsa.
To sai ki je yana ɗaki, ki je sai ki mishi kama kama ki ɗauko shi.
Okay.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya, wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki, ko kasalar jiki, ko riƙewar gaɓoɓi, ko yawan mantuwa, bugun zuciya da sauri da sauri, ko yawan faɗuwar gaba, ko kuma fitsari mai zafi, ko fitsarin akai-akai, ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido. Sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam, yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci, idan muka haɗa muku full treatment na masturbation, za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala, ko fitar farin ruwa, ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Dukkanin lambobinmu na ƙasashen waje ba a kira da shi sai zallan WhatsApp. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.